La, babe, ka ji wani labari.
Ko kun san rashin cin nama ga 'ya mace akai-akai na iya karya mata ƙugu?
Ka ga abin da rashin cin nama yake janyo mana ko?
Ki rabu da waɗannan 'yan midiya ɗin, maƙaryata ne.
A'a babe, da gaske suke. Ka ga fa rabona da cin nama yau kusan sati ɗaya kenan, kuma na ji ƙugu na na ciwo. Kar fa karewa zai yi.
Kin ga Jamila, ba abin da zai samu ƙugunki dan baki shi nama ba. Ki rabu da waɗannan 'yan midiya ɗin, mugayen maƙaryata ne a radu.
Shi kenan, daman na san ba so na kake ba. Ai kai daman ba damuwarka bace ko ƙugun nawa ya karye.
A'a Jamila, ki kwantar da hankalinki. In dai akan nama ne, ki faɗa min duk irin naman da kike so. Naman zaki kike so ko na kura kike so ko na damisa, yanzu yanzun nan sai a je a kamo miki shi.
A'a, mu je tare, ni na fi so na ci a can.
Ai Jamila, ki ci ki ƙoshi ki balantiya ki ɓarje ɓarje, dan ba na son ƙugun ki ya karye. Ni fa bari ki ji, da fushin ki fa gwara fushin ƴan uwana, da a shushe ki fa gwara a shushe ƴan uwana. Na fi so ki ci ki ƙoshi iya cin kyara da kin ji? Kai, kuna ina ne? Nawa kenan lissafin namu?
Lissafin ku ya kama 160K.
Wai kana nufin 16,000?
Wane irin 16,000 kuma? Ana maka maganar 160,000.
Ta yaya, a ina? Daga filet biyu kawai?
Ba plate biyu ba ne kaɗai yallaɓai, plate huɗu ne.
Oh, na manta ban faɗa maka ba, na kira Ummi da Fati. Amma ya kake ta faman zufa?
A ba komai, ba komai.
Ba komai kuma babe, kai dai ka faɗa min, kaga yadda kake ta faman zufa kuwa?
Na faɗa miki ba komai, ina ga zafin naman da na shi ne yasa nake zufa.
A'a, kai da ruwa kawai ka sha?
Yallaɓai, cash ne ko transfer?
A'a, ba ɗaya, kati ne da ni. Bara na je can POS na ciro muku cash na kawo muku.
A'a, ba sai ka je ba, muna da POS, kawo katin naka.
Aradu na manta, ashe na baro katin nawa a gida. Sai dai fa na yi muku transfer. Amma wayar tawa ta ɗauke. Bari na je na jona ta a wajen masu caji, tana kawowa sai na zo na muku transfer ɗin.
Ai yallaɓai, ba sai ka je ba. Ina wayar taka, ga power bank.
Aradun Allah, yau dai sai na gwada laƙanin malam. Ɓacewa zan yi. Ina na ga wata 160,000. Ke kuma duk abin da su miki su miki, kwaɗayinki ne ya janyo miki.
Na shiga uku, ina kuma yayi.
Au, ni za ka nuna hatsabibanci? Daman sai da na yi tunanin haka. Ai saboda irin ku na samo laƙani.
Allah ya rufa min asiri. Kai, amma malam na bakin tudu ya san aikinsa. Ka ga laƙani kamar yankan wuƙa? Arada na ɗauka ƙarya yake min. Kashi wai 160,000. Ko da ni da ita wa ya aje wani oho.
Kai malam, ina kake tunanin za ka?
Jar uba, wannan ɗin ma sai da ka biyo ni?
Ba wannan nake son ji ba, ina kuɗinmu?
Ni fa ban ga dalilin da zan biya 160,000 ba.
Ai kuwa yau mai raba ni da kai sai Allah.
In ka sake gani na ba? Wannan ƙaramin ɗan iskan ya ɗauka zai nuna min hatsabiban shi. Kai, amma Allah ya saka malam na kan tudu da alkhairi. Wannan laƙanin ya yi, lokacin yin kuɗina ya zo. Banki kawai zan je, na ɗebi kuɗi iya ɗiba, kawai na ɓace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaiwa Allah, kaiwa Allah. Hello? Kai, amma na ji daɗi da ka ɗaga. Allah ya gafarta malam.
Janguɗo, ya aka yi ne?
Yauwa malam, na she wannan laƙanin da ka bani na ɓashewa, na gwada shi fa ya ƙi aiki yanzu, kuma a radon Allah ina cikin tsaka mai wuya. Dajin zakuna fa laƙaninka ya kawo ni, amma dai na samu na ɗane wata bishiya, sai dai reshenta yana dab da karyewa radu.
Kai, me yake damun ka ne? Sai da na faɗa maka ka bi laƙanin nan a hankali. Idan ka yi sau ɗaya sai ka bari sai bayan kwana 2 sai ka sake yi.
Ni da yanzu ya za a, ina cikin tsaka mai wuya radu. Zai karye, boka, ina cikin mawuyacin hali, ka taimaka min. Sama maciji, ƙasa zaki.
Ka maimaita abin da zan faɗa maka. Inno ga ɗanki Janguɗo cikin sammatsi.
Inno ga babanki Janguɗo.
Sai fa ka faɗi daidai abin da na faɗa maka in kana so ta ji ka. Cewa za ka yi, Inno ga ɗanki Janguɗo cikin sammatsi.
Inno ga ɗanki Janguɗo cikin sammatsi.
Sama bala'i ƙasa masifa.
Sama bala'i ƙasa masifa.
Ki zo cikin ƙiftawa ki ɗauke ni kurum.
Ki zo cikin ƙiftawa ki ɗauke ni kurum.
To kulle idonka, ka ce Inno ɗauke ni kurum sau uku.
Inno ɗauke ni kurum, Inno ɗauke ni kurum, Inno ɗauke ni kurum.
Yaya ka ɓace?
Ta ina fa na ɓace, har yanzu ina wajen.
To gaskiya akwai matsala. Ita kanta Inno tana tsoron tarkon da ka faɗa. Abin fa ya fi ƙarfina ni kaina. Ban san yadda zan yi maka ba kuma.
Boka, don Allah ka taimaka min, kar ka bar ni cikin wannan halin.
To ga wani, ka ƙwala sau uku, in fara ta farka ta fece fiyat.
In fara ta farka ta feshe fiyat, in fara ta farka ta feshe fiyat, in fara ta farka ta feshe fiyat.
Ba a gaya wa ɗan yau yau.
Saurayinki ya yi layar zana ya ɓace, sai ki biya mu kuɗinmu.
Nawa ne kuɗin?
160,000 ne, cash ne ko transfer?
Gaskiya yanzu babu kuɗin a gurina, sai dai in na je gida na ɗauko kuɗin na kawo muku.
Ai ba a barin nan sai an biya kuɗi, ko kuma kayan kuɗi.
Na ji, to ku riƙe wayata sai mu je gida na ɗauko muku kuɗinku na kawo muku.
Wannan wayar taki ai ba za ta iya tsaya miki ba. Allah ya sa in za a saida ta ta yi 3,000. Kin ga ki daina ɓata min lokaci, ina da abin yi.
To don Allah ko wanke-wanke zan yi.
Ina baiwa Allah, 1,000 fa muke biyan masu yi mana wanke-wanke a rana. Kun ci abincin 160,000. Idan ma mun yadda za ki yi mana wanke-wanken, sai kin yi kwana 160 kina zuwa kullum kina yin wanke-wanke. Ina ba zai yi ba wallahi. Kotu za mu kai ki.
Amma Janguɗa ka cuce ni wallahi. Ni da ko hanyar gidan yari ban sani ba, amma wai yau ni ce a ciki. Duk inda ka face Janguɗa, Allah ya tona maka asiri. Baya da aiki kullum sai aikin ƙarya. Zan iya komai a kanki, ke ce raina, ke ce jinin jikina, ai mu muna da shanu garke-garke. Duk abin da kike so zan baki, yan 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 yan. Ke ce jinin jikina, munafiki. Daman tun da na ga yana gumi na san baya da gaskiya, ashe ɓacewa zai yi.
Oga, oga.
Kai ya aka yi ne? Me kake ta faman ƙwala mana kira?
A radun Allah oga ban sanya aka yi na zo nan ba. Kuskure aka samu, ni ban ma san wa'innan mutanen ba a radu.
Tab, ai ka gode wa Allah. Waɗannan kidnappers ɗin mun matsa su sun yi bayani, sun ce ba a cikinsu kake ba.
Alhamdulillah Allah na gode maka, dama Allah baya bashi. To oga tunda sun faɗa ba a cikinsu nake ba, ni ku cika ni na tafiya ta mana.
Ai sai ka yi mana bayani yadda aka yi ka shiga cikin motar fursunoni.
Oga labarin yana da tsayi.
Anya wannan ba muryar Janguɗa ba ce? Kai kai kai, muryarsa ce.
Ba wani ƙwaƙƙwaran bincike a kanka? Ai kai daga gani ba ka da gaskiya. Ai sai ka yi mana bayani yadda aka yi ka shiga cikin motar fursunoni.
Shakka babu, Jambuɗo. Yallaɓai, wannan ne ai mutumin da muke faɗa muku. Shi ne ya jefa ni halin da nake ciki.
Kina nufin wannan ne mutumin da kika ce ya kai ki gurin cin abinci ya ɓace ɓat, aka neme shi aka rasa?
Shi ne yallaɓai.
Yallaɓai ka duba wannan lamarin fa ka gani. Ce mata ne mu je mu biyu ni da ita kai wajen cin abinci. Yarinyar nan ba sai ta je ta ɗebo ƙawayenta ba su biyu. Ina kallon su suna yagar kaji da farfesun shiki. Ni ruwa kawai fa na sha aradu.
To amma wai ta yaya aka yi ka ɓace? Ta yaya?
Haka fa kawai na yi ofisa.
Wallahi yaron nan ya ɓace. Wallahi ɓacewa yayi. Ashe layar zana da gaske tana aiki. A'a, wallahi ɓacewa yayi. Da zan sami irin layar zanan nan ko? Habba malam. Ofisa Sale, me kake a nan gurin? Yassa, ina yaron nan da na ce ka kulle shi a nan? Ina bakin aiki fa, yaron nan yana ta ihu, "Oga, oga, oga." Sai na bar wajen aikin na je wajensa, saboda na yi masa gargaɗi ya daina mana ihu. Wallahi ko gama yi masa gargaɗi ban yi ba yaron nan ya ɓace. Ofisa Sale, yassa, kanka ya kunce ne, ko ka fara shaye-shaye ne? To yaya za a yi ka ce min yaron ya ɓace? Hauka ake yi?
Da gaske ne yallaɓai, haka yi mana a gurin cin abincin da ya kai ni. Da aka ce a biya kuɗi, sai kawai da ni muka yi ya ɓace.
Me kuke nufi da ya ɓace? Ya za a yi ya ɓace a cikin gidan nan?
Da gaske ne yallaɓai.
Wannan fa ina ga da gaske suke, amma ko in dai haka ne, ya zama dole na kamo yaron nan, sai na kamo shi. Kai yanzu in na samu wannan layar, Abuja kawai zan tafi. Ofisa Sale, yassa, ya zama dole mu kamo wannan yaron da wuri.
Ƙwarai kuwa oga. To amma ta ina za mu fara? Ka ga dai yana da asiri.
Yallaɓai, ni zan taimaka muku. In dai kama shi kuke so ku yi. Duk garin nan ba wanda ya san sirrinsa sama da ni.
Kina nufin kin san inda yake yanzu?
Kwarai kuwa, na san duk wuraren da yake zuwa in ya ɓace.
Ya yi kyau, ya yi kyau. Ofisa Sale. Yes sir. Ka je ka shirya mutanenmu tsaf, ka haɗa da ita, za ku je ku kamo mana yaron nan duk inda ya shiga.
To Allah ya sa ba dajin zakuna ta ƙara kawo ni ba. Wannan wani irin abu ne? Ya za a yi ashe wannan layar ba ta kai ni gurin arziki irin su banki ko kasuwa ko ma ta kai ni gida, sai daji? Ni yanzu babban tashin hankalin ma ban san dajin me ta kawo ni ba.
Bawan Allah, ka gudu, ka yi ta kanka, ga su nan.
Su waye, su waye?
Ya zama dole ma su kamo yaron nan da wuri. Wane yaro ne kuke magana haka? Wani yaro ne fa, His Excellency, kawai muka gan shi a cikin motar da aka kamo kidnappers, kuma lokacin da aka kulle su a cikin motar baya ciki. Da kaina na yi interview da su ko sun san yaron nan, suka ce min ba su san shi ba. Hasali ma su ma lokaci ɗaya kawai suka gan shi a cikin motar. Na yi tunanin ma ko so suke su kare shi, ashe ba haka ba ne. Muka kulle yaron nan a cikin cell kafin mu gama bincike a kansa. Yaron nan ko kwana bai ba ana interview da shi sai ya sake ɓacewa. Wai da gaske kake wannan maganar? Da gaske fa nake, His Excellency, ka san ba zan maka wasa ba. Amma ko abin nan akwai ban mamaki. Ni fa tun da nake a duniyan nan, na yi gwagwarmaya da yawa, na yi yawo a duniyan nan, ban taɓa ganin wanda yake ɓacewa da gaske ba, sai dai ko a irin labarin nan na hikaya. Wallahi ni ma haka, His Excellency. A to in dai ko haka ne, ya zama dole ku kamo yaron nan. Da wuri ma kuwa, His Excellency. To amma ta ina za ku fara? Akwai wata budurwarsa a gidan nan, sun yi kes a wajen cin abinci, ya kai ta sun ci abinci baya da kuɗin biya, ya ɓace ya bata a gurin. Su kuma suka yi ƙararta aka kama ta. Yarinyar nan ta tabbatar min da ta san duk guraren da yake zuwa. To zan haɗa ta da yarana gobe da sassafe su tafi su kamo shi. Suna kamo shi layan nan zan fara ƙwacewa. To kai yanzu me za ka yi da wannan laya? Kai fa jami'in tsaro ne. Ai mu 'yan siyasa mu ya kamata mu mallaki wannan layar. Ka san muna da tarin maƙiya, kuma ko wajen zaɓe za ta yi mana amfani. Sai dai a yi ta ganin katin zaɓe yana shiga cikin akwatin zaɓe, a rasa waye mai sakawa. Ba a san ni ne ba. Haba His Excellency, ka manta ana dab da yi min promotion na koma Abuja? Na fi ka buƙatar layan nan, kuma ka manta idan har na mallaki wannan layar da zan iya ɓacewa duk lokacin da nake so, to fa duk 'yan ta'addan ƙasar nan sun shiga uku, don sai na yi maganin su. Kuma kar fa ka manta 'yan garkuwa sun takura a ƙauyenku. Ka ga na samu hanyar tona musu asiri da kaina, kuma na tabbata in dai na yi wannan aikin, to tabbas sai an min promotion. Saurara ka ji mana, kai fa yanzu promotion ɗinka saura ƙiris ya fito, lokaci kaɗan ya rage maka. In dai har ka bani layan nan, to zan sa a yi maka promotion ɗin nan. Kai in dai har da gaske ka samo min wannan layar, to zan sa a baka ministan tsaro na ƙasar nan. Gaskiya I'm sorry to say, His Excellency, amma ba ni da buƙata. Da gaske kake? Ƙwarai kuwa, His Excellency. Ka ji fa, ashe oga ma yana son wannan layar, wallahi ba zai yi ba. Wato kura da sata gardi da ƙwace kuɗi, wallahi ba zan taɓa bari ba. Ni fa na gano wannan yaron, wannan layar tawa ce. To ba matsala, Allah ya ba da sa'a. Na barka lafiya. Amin. Daba daba. Mai gida. Za ka min wani aiki. An gama, mai gida. Ka ji fa, wai shi ma yana so. Saboda kawai kana ɗan takarar gwamna, ya ɗauka zan ji tsoronsa. Wai zai sa a bani ministan tsaro. Ai na fi ƙarfin ƙasar nan ne in dai na mallaki layan nan.
Ni fa wata shegiyar laya ce aka bani. Layan nan ba ta da inda take kai ni sai dajin nan. In zan ɓace sau 1000 to sau 1000 dajin nan za ta kawo ni. Kuma daidai gurin nan da kuka same ni. To amma ku garin ya aka kuka zo dajin nan mai hatsarin gaske?
Ni ɗan hali na yi, sata na yi a ƙauyenmu nan ƙauyen ɗan Ɓagusa. Da na ga za su kama ni su cin min na jefar da kayan da na sato na gudu dajin nan. Suka gaji da bina suka rabu da ni.
Kawai ka fito ka she mana kai mai matashiyar zuciya ne, ɓarawo ne kai.
Yo ai gwara ma ni, sata ta a zahiri nake yi. To kai da kake amfani da layar ɓata, uban me kake da ita? Ni fa mai garinmu nake yi wa aski. Kawai tsautsayi ya sa na cire masa hanci da zabira.
Shi kuwa ya sa a kamo ni duk inda aka ganni a kashe ni, shi ne na gudo nan.
Ba magana tsautsayi a nan fa malam, yo maganar gaskiya fa, ya aka yi zabirarka ta kai hanshinsa, sai dai in daman da gayya ka yi. Yanzu ya za a yi mu fita daga dajin nan? Waye a nan?
Mutuwa ce, ko dai ku fito min da mutum ɗaya, ko kuma na shigo na kashe ku ku duka. Minti 2 ya rage muku.
To kun dai ji, sai ku zaɓi wanda zai mutu a cikinku.
Kai ne nan za ka fita ai.
A radon Allah ba zan fita ba, sai dai wani a cikinku ya fita.
A'a fa Janguɗo, kai ya kamata ka fita.
Saboda me zan fita? Na ce saboda me zan fita, hauka ake yi? Ai gwara na ɓashe in ya so layan nan ta kai ni duk inda ma ta ga dama. Kuma ni rayuwata tana da matuƙar amfani. Ban ɗauki kayan kowa ba, ban cuci uban kowa ba, kuma ban zalunci kowa ba. Ku kuma fa, kai yanzu fa ko ka koma ƙauyenku ba su manta abin da ka aikata ba. Ko dai su kashe ka ko kuma su maka wani mummunan lahanin. Kai kuma wanzami daman sunanka gawa, tunda daman sarki ya ce duk inda aka ganka a kashe ka. Kaga kuwa sunanka gawa, dan na tabbata har yanzu sojojin sarki suna nan suna neman ka, kuma suna ganin ka da kashe ka za su yi. Ku zaɓa dai a cikinku wanda zai mutu, tunda daman duk matattu ne ku.
Ai wallahi ido na idon Janguɗo, sai na masa rashin mutuncin da bai taɓa gani ba. Sai na nuna masa ni ba irin matan nan ba ne da ake rainawa hankali. Ƙawata, ki kwantar da hankalinki. Ki bari dai mu fita daga gidan nan. Ai na alƙawarin tun da har Janguɗo ya yi silar sace min mota, ba zan taɓa bare shi ba. Shi fa duk duniya babbar masa ita ce layar nan, kuma wallahi sai na zama silar da zai rasa ta. Sai fa da tsautsayi ya kawo sa gidan nan, amma wannan shashashan uku sai ne bari ya sake ɓacewa.
Ba kama da hankali, da in je dodon nan ya kashe ni, ai gwara na koma ƙauyenmu ‘yan uwana su kashe ni, na san ko banza za su binne ni. Kawai Janguɗo ka yi shahada ka fita, za mu maka addu'a kuma in akwai wasiya ka faɗa mana.
A radon Allah ɓashewa zan yi, gwara na koma gurin nan da kuka same ni, tunda shawarar nan taku ba za ta ƙare ba.
Sha sha sha, wa ya faɗa maka layarka za ta yi tasiri a nan? Asiri, sammu, rufa ido ba zai taɓa aiki a nan ba, saboda ɗakin nan a kafe yake. Wannan ne dalilin da ya sa dodon nan ya kasa shigowa. Duk abin da zai faɗa muku tsorata ku kawai yake so ya yi. Zan sha jini, zan sha jini, zan sha jini, zan sha jini. Amma ba zai taɓa iya shigowa ciki ba. Ku rabu da shi kawai, ku kwantar da hankalinku kawai, mu ci gaba da shawarar yadda za mu yi.
To yanzu ya kake so mu yi da dodon nan?
Ku rabu da shi, da kanshi zai tafi, saboda rana tana fitowa za ta ƙona shi. Yanzu mu yi tunanin yadda za a yi mu fita daga cikin dajin nan kawai. Saboda kun ga na farko dajin nan akwai dodannin da suke fitowa da daddare, kuma da rana akwai namun daji, sannan ga kidnappers ta ko ta ina. Abin da ya sa na sa a kira min ke, so nake na mallaki wannan layar ta Janguɗo. Yanzu ki min bayanin duk guraren da Janguɗo yake zuwa da sunayen abokanansa, saboda yau ɗin nan nake so a kamo min shi, domin kuwa shirin da na masa bai isa ya tsallake ba. Na shirya ƙwararru daga cikin yarana, sai na masa ɗaurin talala.
Yallaɓai, nemo Janguɗo ba matsala ba ce, kuma kamo shi ba tashin hankali ba ne. Sanin yadda za ku raba Janguɗo da layar nan ita ce matsalar, saboda matuƙar layar nan tana hannun Janguɗo, ba za ku taɓa kama shi ba. Domin kuwa in dai har tana hannunsa, Janguɗo kamar ruwa yake, ba a damƙe ruwa a hannu. Komai ƙanƙantar ƙofa zai iya ɓallewa.
Bai isa ba, bai isa ba na faɗa miki, domin kuwa wannan shirin da na masa bai isa ya tsallake shi ba.
Gaskiyar magana yanzu guri ɗaya ne za ku iya samun Janguɗo.
Wada, kar ku manta da abin da na faɗa muku. Yes, sir. Mai gida, yanzu haka sun fito daga cikin ofis ɗin. Ku bi su duk inda suka yi, suna kamo shi kuma ku aiwatar da abin da na faɗa muku. An gama, mai gida.
To ka gani, ko da mun ce mu bari gari ya waye sannan mu gudu, akwai hatsari fa.
Ƙwarai kuwa, Ai wannan ne dalilin da yasa ake kiran dajin nan dajin ƙare kukanka. Amma kai yanzu Janguɗa, abin da baka sani ba, ai duk wata layar ɓata ba a ɓacewa haka kurin, sai an faɗa mata inda ake so a ɓace.
Wai yanzu kana so ka she in ina so ta kai ni gida, sai kawai in ambashi gida?
Ƙwarai kuwa, in kuma kana ganin ƙarya nake to ka fita waje ka gwada, tunda yanzu dodon ya tafi ai. Ka fita ka gwada a waje. Zan sha jini, zan sha
Ku buɗe mun, ku buɗe mun dan Allah, dan iyayenku ku buɗe mun, amma Allah ya isa tsakanina da ku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai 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 kai, Janguɗa lafiya, lafiya me ya faru?
Ai tun da kuka ga na tashi ina kwala salati kun san ba lafiya.
Wai me ya faru?
Aradu wani mugun mafarki na yi.
Kama ka aka yi?
Aradu da wannan abin da na gani a mafarki gwara ashe kama na aka yi.
Mazaje ku zama cikin shiri. Bawan Allah, wani muke nema wai shi Janguɗo, an ce mana nan ne shagonsa.
Ƙwarai kuwa na san shi, kuma haka ne, nan ne tiredar Janguɗo. Amma rabona da shi yau kusan kwana 3 kenan. Abin da nake kyautata zato, ko dai ba lafiya ko kuma baya garin nan, don tabbas Janguɗo baya fashin buɗe shagon nan, saboda mutum ne mai neman na kansa.
To yanzu ka kwatanta mana gidansu mu je, akwai wasu ‘'yan tambayoyi da muke so mu masa. A'a, ka kwantar da hankalinka, mu jami'an tsaro ne, muna bincike ne.
Gidansa ai ba nisa, ga shi can. Janguɗo rigima, ko ina kuma ya je ya tsokano waɗannan mutanen kuma oho.
Da alamu dai ba su ga Janguɗo ba. Barkeke, je ka ka tambayo mana mutumin can. Bawan Allah sannu dai, da Allah tambayar ka zan yi. Wai da Allah me waɗancan jami'an suka tambaye ka?
Wai Janguɗo suke nema.
To ba su same shi ba ne?
Ba su same shi ba, amma na kwatanta musu gidansu.
To shi kenan, na gode. Oga, ba su samu Janguɗo ba, amma mutumin can ya kwatanta musu gidansu Janguɗon. Bari na kira mai gida. Mai gida, mun zo shagon nan da yaron nan yake kasuwanci, amma baya nan.
To ina jami'an da kuka biyo?
Yanzu suka yi magana da wani mutum a ƙofar shagon da yaron yake kasuwanci.
Ku ba wa mutumin miliyan 5, sannan ku karɓi lambar wayarsa. Ku faɗa masa yana ganin Janguɗo ya faɗa muku, za ku ƙara masa miliyan 5.
An gama mai gida. Janguɗo, da Allah saurara mana, mafarki fa ba gaskiya ba ne. Ba za ka zo ba muna tsaka da baccinmu kana ɗaga mana hankali, ba za mu lamunta ba.
Rufe min bakinka munafiki kawai, mashiya amana, musamman ma kai wanzamin nan. Duk abin da ya faru kai ka janyo, munafukai kawai. Ashe daman shin amana ta za ku yi? Lallai Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce makashinka yana nan tare da kai. To a rada an yi walƙiya an nuna min ku.
Wai me ya faru Janguɗo?
Ba kana ji ba lokacin da wanzamin nan ya ce in ina so na ɓashe na fita waje, wai ɗakin nan a kafa yake? Na fita waje fa, na yi, na yi, na yi na ɓashe amma abin ya ƙi. Ba sai ga dodon nan ba. Na dinga buga muku ƙofa ku buɗe mun, kuka ƙi ku buɗe mun. Dodon nan ne fa ya zo. Ai kuwa na ruga da gudu. Shi kuwa kafin kashe kwabo sai ga shi a gabana. Shi ne fa tashin nan da kuka ji na ina ta salati.
Ka ji fa, ka ji fa, wa ya faɗa maka mafarki gaskiya ne? Idan ma kuma haka ne, mu me ribar mu idan ka mutu? Kawai ka yi addu'a ka yi baccinka, safiya na yi kuma mu san na yi.
Ai ni na rasa abin da na gani a jikin ummun nan nake santa. Ka ganta kuwa? Yadda ka san fa an ɗaura taɓarya zani.
Ai shashasha ne kai, baka san meye so ba. So da kake gani yana shiga cikin jiki kamar yadda jini yake shiga cikin jijiya. Aniyarsa ta bisa yana ta faɗa, aniyar ce ba shi da alkhairi can zuci. A'a, bawan Allah daga ina? Me kake a cikin dajin nan mai hatsarin gaske kai kaɗai? Mutum ko aljan?
Ni kaɗai kuma? Haba bawan Allah, baka ga mu uku ba ne?
Ku uku kuma? Ni kai kaɗai nake gani a gabana, ko a can ka baro su?
Kamar ya, ga su nan fa a kusa da ni. Ɓaleru, Sambo ku yi masa magana mana.
Haka ne sarki, mu uku ne. Sarkin daji, ai ga mu nan kusa da shi.
Ba a gaya wa ɗan yau yau.
Ai, to, ku kuke ganin mu ba mu muke ganin ku ba, matattu rayayyu. Yaro, ka haɗu da sharrin dajin nan. Ɓaleri da Samba da ka ambata, shekararsu 6 kenan da rasuwa a cikin dajin nan.
Matattu rayayyu.
Yaya, so nake na fita daga gidan nan.
Ummi, ai ke kika ƙi, tuntun na faɗa miki yadda za ki yi.
Ba wai ƙi nai ba yaya, ai na yi tunanin alhakin da ya kawo Janguɗu a karo na farko zai sake dawo da shi, amma na lura ba zai sake dawowa ba. Ina so na fita duniya neman sa.
Wai me yasa kike neman Janguɗu haka?
Yaya, ba wani abu ba ne, saurayina ne kawai.
Ke Ummi, fitacce ne ni fa, na san ki sarai Ummi, ke kamar angulu kike, ba kya gewar banza. Faɗa min dalilin da yasa kike neman Janguɗu, zan taimaka miki.
Ba komai yaya, yaudara ta kawai yayi, so nake mu haɗu da shi na rama.
To shi kenan, yanzu ki je ki samu Osi, ki faɗa masa abin da na faɗa miki, zai bar ki ki fita. Sannan kuma idan kin fita, ki je jangul ki samu Waju, zai taimaka miki.
Wai daman kina da hanyar fita daga gidan nan, amma kika tsaya kina ɓata wa kanki lokaci? Amma me yasa baki faɗa wa sarki gaskiya abin da yasa kike neman Janguɗu ba? Ke baki san waye yaya ba. Wallahi idan yaya ya san dalilin da yasa muke neman Janguɗu, sai ya riga mu kama shi, kuma ya ƙwace layar. Idan har mafarki na ya cika na mallakar wannan layar, to tabbas zan zama macen da za ta fi kowace mace jin daɗi a duniyan nan. Sannan kuma zan yi maganin duk wani azzalumin saurayi da ya taɓa yaudarata.
Matattu rayayyu, ku kuke ganin mu ba mu muke ganin ku ba. Ku biyo ni mu je gidana, akwai magana mai mahimmanci da zan muku ku duka.
To amma ya za a yi mu yadda da kai, tunda mu ba mu san ka ba, ba mu taɓa ganin ka ba, ba mu sani ba ko kai ma mugu ne.
Idan da mugu ne ni, ai ba zan tsaya tambayar ka me kake kai kaɗai a dajin nan ba. Da yadda kake kai kaɗan nan afka maka kawai zan yi.
Na faɗa maka ba ni kaɗai ba ne, ba ni kaɗai ba ne. Ba ka ga mutanen da suke kusa da ni ba ne?
Eh, tabbas na gan su, amma ba da idanuwana ba. Wannan ne dalilin da ya sa na ce muku ku biyo ni, akwai abubuwan da ya kamata ku sani. Amma ba damuwa, idan ba ku yarda da ni ba, ku yi tafiyarku, idan kuma kun yarda da ni, to ku biyo ni. Bayan na gudu daga gidan da na yi sata, na tsallaka gida na bakwai kenan sai wani ya buga min sanda a wuya. Na ƙwala wani ihu, daga nan ban sake ganin kaina ba, sai gani na ina ta gudu a wannan dajin. Haƙiƙa abin da nake zargi ya tabbata. Janguɗa, ɗan fita waje ka jira mu, ina so na yi magana da Samba da Ɓaleru kawai. Har fa na fito daga fadan nan fa, ban kai gate ɗin fita ba kenan sai ganin ruwan kibiya ne ta ko ta ina, na dinga kauce musu kamar a fim. Daga nan sai gani na kawai ne ina ta gudu a dajin nan. To me kuke a dajin nan? Baba, ai ba zan iya komawa ba. Idan na koma mutanen garinmu kashe ni za su yi. Ba wanda zai ganka, ko ka koma ba za su ganka ba, saboda lokacin da aka buga maka sanda, mutuwa kai a wannan lokacin. Fatalwarka ce wannan, amma kai ka daɗe da mutuwa. Mutuwa kuma? Ƙwarai kuwa, shi ma Samba haka. Lokacin da aka yi maka ruwan kibiya, a wannan lokacin ta same ka, wanda a wannan lokacin ka mutu. Wannan fatalwarka ce kai ma. Fatalwa fa ka ce, to amma ya aka yi ake ganin mu? Laraba, Laraba.
Na'am baba.
Je ki ki kawo baƙin nan nawa ruwa su sha.
Baba, ban ga kowa ba.
Ba ki ga kowa ba fa kika ce. To shi kenan, je ki kawai, yi tafiyarki. Baba, ni ban gane wannan lamarin ba. Ya aka yi wannan yarinyar ba ta ganin mu, ko ba ta gani ne? Tana gani sarai, ba za ta taɓa ganin ku ba ne da kai da Ɓaleru. Ni kaina da ba don na buɗe idona na uku ba, ba zan taɓa ganin ku ba. Baba, to amma me yasa ba a iya ganin mu? Mun koma iska kenan? A'a, ai saboda kun mutu ne shi yasa. To amma me yasa Bafulatanin nan yake iya ganin mu? Shi ma saboda wata layar ɓata da take hannunsa ne, ta buɗe masa idonsa na uku, amma fa tana da mugun hatsari a gurinsa. Idan ba mu taimaka masa ba ya rabu da wannan layar, to tabbas wata rana zai haukace, saboda zai na ganin abubuwan da bai kamata ɗan adam yana gani ba. Ni shawarar da zan ba ku, Ɓaleru da Sambo, ya kamata ku saka wa ruhinku salama, ku sa wa ranku yadda cewa kun mutu, wannan ne kaɗai zai sa fatalwarku ta ɓace. Sannu yaro.
Yauwa baba, amma ina Samba da Ɓaleru suka yi?
Sun tafi.
To amma ta ina suka fita? Dama akwai wata ƙofar ne bayan wannan?
Ka ga waɗannan abokan naka fa, Samba da Ɓaleru, sun riga sun mutu.
Fatalwarsu ce kawai kuke ta mu'amala da su.
A'a, baba, wai kana nufin su biyun duk sun mutu?
Ƙwarai kuwa, kuma kai ma kana cikin tashin hankali da masifa. Sau nawa ka yi amfani da layar ɓatan nan?
Na yi amfani da ita kusan sau 26 kenan.
Hakan yana nufin an cire maka shekara 26 a cikin shekarun da za ka yi a duniya.
Kamar yaya? Ban gane ba.
Kana nufin wanda ya baka layar nan bai faɗa maka sharuɗanta ba?
Bai faɗa min komai ba, ni dai kawai ya faɗa min yadda zan yi amfani da ita in ina so na ɓace.
Ka ga fa, wannan layar ta hannunka tana da ƙarfi sosai, wannan ne dalilin da ya sa take da matuƙar hatsari. Duk lokacin da ka yi amfani da ita ka ɓace, tana cire maka shekara guda a shekarunka.
Wai kana nufin shekara 26 aka cire min a shekarun da zan yi a duniya?
Ƙwarai kuwa, idan shekara 50 za ka yi a duniya, sauranka shekara 24 in aka haɗa da shekarunka.
Na shiga uku, baba, shekara ta 23.
Sauranka shekara ɗaya kenan.
Inna lillahi, amma malamin nan ya shushe ni aradu.
Kuma wani abun ma shine, yadda ka yi ta ɓacewan nan, layan nan fa ta buɗe maka idonka na uku, za ka na ganin abubuwan da bai kamata ɗan adam yana gani ba. Shi ya sa ka ga fatalwar Samba da Ɓaleru.
Wai yanzu kana nufin zan iya ganin fatalwar mutanen da suka mutu?
Ba iya fatalwar mutane ba, har ta dabbobi da ƙwari sai ka dinga gani.
Ranka ya daɗe, ciki ne da ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ciki Ummi, ciki a gidan gyaran hali?
Ƙwarai kuwa.
To daman lokacin da aka kawo ki gidan nan kina da ciki?
Ranka ya daɗe, ni ma ban sani ba. Lokaci ɗaya na ga ya bayyana.
To amma kina da aure ne?
Eh, ina da aure mana.
To alhamdulillah, har na ji daɗi. Ai da har na yi la'asar.
Saboda me?
A'a to, gurin da ake gyaran hali a ce an samu wannan al'amari, ai abu ya lalace Ummi. To amma mijin naki ya san kina da ciki?
Kamar yadda na faɗa maka, ni ma ban sani ba. Haka zalika shi ma mai gidan na bai sani ba.
Wai yanzu shi kenan sarkin daji, shekaru 26 sun ragu a cikin shekarun da zan yi a duniyan nan kenan?
Wannan ko shakka babu.
Inna lillahi, na shiga uku.
Yaro saurara, ba wannan ne kaɗai babban matsalar ba. Babban matsalar ita ce, za ka na ganin abubuwan ban mamaki da rikita tunanin bil'adama. Sakamakon layan nan da ta buɗe maka idonka na uku, za ka iya ganin fatalwar mutane, fatalwar dabbobi, za ka iya ganin saniya mai fiffike ko jaki mai ƙaho, za ka na ganin abubuwan ban mamaki fiye da tunanin mai tunani. Sannan za ka iya ganin mutum a zahiri, amma ba mutum ba ne, dodo ne, don haka ka yi hattara.
Na shiga uku, wannan wani irin jalala ce, yanzu ya zan yi sarkin daji?
To yanzu Ummi, abin da za a yi, za mu kira mijinki a waya mu faɗa masa, sannan akwai likitan gidan nan da yake zuwa duk sati, duk ranar Talata, gobe kenan. So insha Allahu in ya zo zan sa a kira ki.
Ranka ya daɗe, in ya kai wannan lokacin sai dai ya duba gawata.
Inna lillahi, saboda me kuma?
Jin jikina nake kamar zan mutu. Yanzu ma kafin na zo nan sai da na suma sau tara. Ban san yadda na goman zai kasance ba.
Wa iyazu billahi. To yanzu Ummi, ya kike so a yi?
Yallaɓai, so nake ka bani dama na fita daga gidan nan. Zan fi samun kulawa yadda ya kamata a gidan mijina.
Amma sanin kanki ne ba a haka a gidan nan, kuma duka duka yaushe aka kawo ki gidan nan Ummi? Sai dai in wani babba zai tsaya miki, shine za mu iya barin ki ki fita.
Ranka ya daɗe, ai mun yi magana da sarkin gida. Shi ne ma ya ce na zo na same ka na faɗa maka.
A'a, ko ke ce ƙanwar sarkin gida?
Ni ce ranka ya daɗe.
Ai kwanaki ya yi min maganarki, ya ce min an kawo ƙanwarsa, ashe ke ce. Amma wata nawa kotu ta yanke miki?
Wata 6 aka yanke min.
Gashi kuma ke ko wata ɗaya baki ba Ummi. Yanzu abin da zai faru shine, zan sake ki ki tafi yau, ki je a ci gaba da kula da lafiyarki. Amma a bisa sharaɗi guda ɗaya. Sharaɗin shine, daga yau har zuwa ƙarshen wa'adin da aka ɗibar miki na kotu, za ki na saka niƙaf.
Na gode sosai yallaɓai.
Mai gida, yaron nan fa baya nan, amma mun ga wani mutumi a ƙofar shagon da yaron yake kasuwanci. Ina jami'an da kuka biyo? Sun tafi. Ku ba wa mutumin nan miliyan 5, sannan ku ba shi lambar wayarku. Yana ganin yaron nan ya kira ku, za ku ƙara masa miliyan 5. An gama mai gida. PA.
His Excellency.
Ba su gano yaron nan Janguɗa ba fa.
Kai, amma wannan hatsabibin yaro ne.
Ai ni na fi shi hatsabibanci, sai na kama shi.
Mun je unguwar su Jangudo, mun duba ko ina da ko ina baya nan. Baya nan. Yes sir. Shikenan, ka faɗa musu a yi withdrawing. Ku je, gobe da sassafe ku dawo a ci gaba da sacin. Lallai duk inda Jangudo ya shiga sai an kamo shi. Dole ina da buƙatar wannan layar tasa.
To dan Allah sarkin daji ka taimaka min shekarun nan nawa da suka tafi su dawo. Sannan kuma ka taimaka min idon nan nawa na uku da kashe ya buɗe a taimaka a rufe min shi. Aradu ba zan iya jure kallon fatalwa da aljanu ba.
Zan iya taimaka maka na rufe maka idonka na uku, amma shekarunka da suka tafi wannan ba zan iya dawo da su ba. Sun tafi kenan har abada. Ni shawarar da zan baka, ka bani layan nan na ƙona ta da audugar sihiri. Wannan ne kaɗai zai sa idonka na uku ya rufe, ka daina ganin abubuwan ban mamaki. Salamu alaikum. Wa alaikum salam, barka da zuwa gwamnan gobe da ikon Allah. Ai da aljanu da namun dajin da suke cikin dajin nan duk kai muke yi yallaɓai. Yaro je ka jira ni a waje na yi baƙi.
Ka ga wata kyakkyawar bebi? Kai amma an yi halitta a nan. Kai arada sai na bi ta. ‘Yan mata, ‘yan mata, ji mana. Baby, baby, ‘yan mata ji mana. Da ke fa nake ‘yan mata, haba ko ke fa ‘yan mata, ai ba a san kyawawan ‘yan mata da wulaƙanci ba.
Lafiya dai bawan Allah.
Lafiya ƙalau kyakkyawa, ai lafiyar shi ma ta kawo haka.
To ya akai?
Kina ji, ba tare da wani ɓata lokaci ba magana gaskiya kina wushewa ta gabana na ji wata allurar son ki ta soke ni a ƙarƙashin zuciyata.
Sai aka yaya?
Kin gane tsarin ki ne da yanayin ki ya burge ni Aradu.
Allah ko?
Aradu kin mugun shiga cikin raina shan shiki.
Kar ka sake bina.
Ai ni da ke mutu raba.
Ai kuwa ka kusa mutuwa. Ta san wace ce mahaifiyata?
Allah ya sa bakin bindiga ne.
To kar ka sake bina na faɗa maka. A'a, wannan wani irin naci ne? Ya aka ka biyo ni har cikin gidanmu?
Ai na faɗa miki ni da ke fa mutu raba. Kin san yadda kika shiga cikin zuciyata kuwa?
Mai girma gwamnan gobe da ikon Allah. Sannan ka mai dawa, yau lafiya na ganka a dajinmu?
Lafiya ƙalau mai dawa, ai har za mu wuce sai na hango ka. Yauwa na ce wannan yaron da ya tashi yanzu ɗan wajenka ne?
Ka san shi ne?
Ƙwarai kuwa na san shi.
Ba ɗana ba ne, baƙona ne, da akwai matsala ne?
A'a, ba wata matsala ba ce, yaron yana ɗauke da wata laya ce mai mahimmanci wacce ya kamata a ce ni ne nake amfani da ita.
Ya aka yi ka san yana da layar ɓata?
Mu labari ai baya mana wahala. Hello PA, da akwai wani yaro yayi nan haka, shi ne yaron nan da muke nema, ku riƙe min shi. Ba ku gan shi ba, yanzu fa yo nan gurinku, ku duba sosai kar ku bari ya gudu.
Tsaya ka ji His Excellency, wannan layar fa ta hannun yaron nan tana da matuƙar hatsarin gaske. Yanzu nake faɗa wa yaron nan hatsarin da ke tattare da wannan layar.
Meye kuma hatsarinta?
Hatsarinta fa duk lokacin da aka yi amfani da ita aka ɓace, tana cirewa mutum shekara ɗaya a cikin shekarun da zai yi a duniya.
Don wannan ai ba wata matsala ba ce, ni sau ɗaya ma zan yi amfani da ita lokacin zaɓe.
Wannan kuma waye?
Mama ni ma ban san shi ba.
Yaro lafiya take ta bibiyar ‘yata?
Sannu dai mama ya gida, ina wuni?
A'a, da ke gaisuwar ka bana so, me yasa kake ta binta?
Aradu mama ina kallon ta na ji wani.
Kar ka soma, kar ka kuskura in ji ka faɗi wata magana. Saboda haka yi maza maza ka ɓace min daga nan.
Ranka ya daɗe, Janguɗa fa aminina ne, kai abotarmu ta wuce ta aboki, Janguɗa kamar ɗan uwa yake a gurina.
Yanzu ga miliyan 5, ka yi yadda kake so da ita, sannan za mu ƙara maka wata miliyan 5 ɗin idan har ka kawo mana Jangudo.
Ranka ya daɗe, a raye kake son shi ko a mace?
Ina nan tare da masoyiyata bugun zuciyata, wai da Allah ya sunanki.
Masoyiyarka ko?
Ƙwarai kuwa surukata, ai ‘yarki ta shiga cikin birnin zuciyata.
To tunda ba za ka ɓace ba mu bari mu ɓace maka.
Ɓashewa kuma, ko dai kuma. Na shiga uku fatalwa ce.
Ina kake tunanin guduwa?
Dan Allah ku rufa min asiri, a radun Allah ban ɗauka fatalwa ba ce.
Lokacin da nake faɗa maka aikin saurara ta kai.
Kai bil'adama, mu ba fatalwa ba ne, mu muna daga cikin jinsin baƙaƙen aljanu.
Dan Allah ku daina bina.
Ai baka isa ka tserewa azabarka ba, mu da kai mutu ka raba. Binti ta zama matarka daga yau, na aura maka ita.
Alhaji, dan Allah ka rufa mana asiri, kar ka bari mutanen nan su shigo. Kai ma ka san mu ba ɓarayi ba ne, kuma da ɓarayi ne mu ai da tuni ka kore mu daga shagonka. Tsautsayi ne kawai ya afka mana. Gaskiya kun ga iya ƙoƙari dai na muku ƙoƙari. Idan kuka sake janyo wa kanku wata rigimar, to ni ba ruwana. Idan dukan ku za a yi sai dai a dake ku, idan ma kashe ku za a yi sai dai a kashe ku, ni ba ruwana. Ya za a yi daga ganin dala a hannun mutum ku bi shi ku warce, wai ku za ku masa canji? A ina kuka taɓa ganin an yi haka? A haka ake samun kwastoman? Idan banda Allah ya sa wasu a cikin maƙotan shagonmu sun san ku, da haka za a muku dukan ɓarayi kuma a kai ku gaban alƙali ya ɗaure ku.
Kayya, kayya, kayya Alhaji, wallahi Rabe ne. Shi idonsa idon kuɗi, idan ya ga kuɗi jikinsa har wani girgiza yake.
Jikinka dai, ba kai ne ka fara ganin kuɗin ba? To da na gano, ce maka nai mu je mu warce? To, za ku bari na ƙarasa bayani na ko na sa a buɗe ƙofar shagon nan su shigo?
Haba Alhaji, kai fa mai gidanmu ne, ka rufa mana asiri.
Ai ba ku rufa wa kanku asiri ba. Ku buɗe kunnenku da kyau ku ji abin da zan faɗa muku. Daga yau sai yau, idan kuka sake taro rigima, to ni ba ruwana, sai dai duk abin da za a muku a muku. Ku tashi ku bani guri.
Yawwa, ai na ji daɗi da na same ka malam. Wasu 'yan iskan aljanu ne sai bina suke duk inda na yi.
Bi ta zaizai kenan, 'yarta ka bi duk yadda aka yi.
Ƙwarai kuwa Radu, ai wata kyakkyawa na gani.
Ai ba mutane ba ne, aljanu ne, kuma suna daga cikin jinsin baƙaƙen aljanu. Yanzu ka ɗauko layan nan daga aljihunka, sai ka rataye ta a wuyanka, ba za su sake bin ka ba. Amma fa ka yi gaggawar barin dajin nan, ka ɗaga kanka sama, duk hanyar da ka ga tsuntsaye sun yi, to ita za ka yi, a nan sa'arka take.
Wai Ilu, ka fuskanci abin da wannan mutumin yake nufi? Kai rabu da shi, wannan ɗin ma ai matsala aka samu. Da mutumin nan ya ba mu haɗin kai muka canza masa waɗannan kuɗin, ya kake gani? Ai da yanzu wani zancen ake ba wannan ba.
Ka ga wani Bafulatani can yana tahowa.
Wannan daga gani ba shi da ko sisi, shi ma nema yake yi. Ba ka da hankali, wa ya faɗa maka? Ai kuɗi da kake gani ba su da kama. Yaya bawan Allah, canji ne?
Eh, canji ne za a mun.
Alhamdulillah, muna canjin dala zuwa naira, muna canjin sefa, muna canjin pounds, wanne kake so a maka?
Dala shi nake so na siya.
Akwai, kuma za mu baka farashi mai kyau. Dala nawa kake so?
Dala 20,000 nake so.
Dala 20,000 fa kace?
Eh, ba ku da ita ne?
A'a, akwai mana, ko dala nawa kake so? Kai ɗin ne muka ga hannunka ba komai.
To ku banda abinku waye zai yawo da kuɗaɗe tsirara? Ai ko mu Fulani mun waye, kuɗinmu suna cikin asusun banki, suna cikin waya, taransifa kawai zan muku.
Au, to, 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 kana nufin kuɗin suna bankin ka kenan.
Ƙwarai kuwa, ina dalar take?
A'a, mu je shagonmu mana, ai shago za mu tafi. Rabe, ɗan zo ka ji mana. Yaya? Ni fa ban yarda da wannan Bafulatanin ba. Anya da gaske yake? Kar fa mu je mu ƙara saka kanmu cikin wata rigimar. Ka ga dai yadda Alhaji ya ja mana kunne. Kuma a ina za mu samo masa dala 20,000? Ka ga dai in muka kai wannan harkar gurin oga, wallahi karɓewa zai. Iya sallamar shago kawai zai bamu. Ka ji ka. Kai kamar ba ɗan kasuwa ba. Ai zagayawa za mu yi duk shagunan nan na kusa da mu. Mu bi su mu kakkarɓo har mu haɗa masa dala 20,000 ɗinsa. Yana tura mana kuɗinmu sai mu je mu biya su kuɗinsu, riba kuma mu cire abinmu. Rabe, anya wannan Bafulatanin ba ɗan kidnapping ba ne ba? Sun sace wani alhajin suka karɓa waɗannan kuɗaɗen, shine suke so su canja dala saboda su ɓadda sahu? Ni ma ina wannan zargin, amma bari na tambaye shi. Bawan Allah, na ce da Allah kar ka ce muna maka tambayar ƙwaƙƙwafi. Wai da Allah wace sana'a kake ne?
Ai mu ba mu da wata sana'a da ta wuce kiwo.
Wai kana nufin a kiwon ne ka samu waɗannan kuɗaɗen?
Ƙwarai kuwa, ai garken shanuna na siyar, shine nake so na tafi ƙasar Amurka na ci gaba da kiwo na a can. An ce shanunsu sun fi namu sosai.
Eh, ka yi daidai, ka yi daidai. To yanzu mu ƙarasa shagonmu, sai mu baka dalar ka, kai kuma kai mana transfer. Ga dala 20,000 ta haɗu daidai, ka lissafa da kanka ka gani.
Yawwa, to na tura muku kuɗin.
To ai in ba damuwa, ɗan nuna mana rasitin mu gani. Ilimin shiga uku, ya ɓace. Dala 20,000 ta haɗu daidai, ka lissafa da kanka ka gani.
Yawwa, to na tura muku kuɗin.
To ai in ba damuwa, ɗan nuna mana rasitin mu gani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ilu, mun shiga uku. Wallahi Rabe mun kaɗe. Anya, anya ba tsine mana aka yi ba a tunga kuwa tun kafin mu shigo birni? Abin ya yi yawa. Ni dai ba a tsine min ba, sai dai ko kai. To gaskiya ko zarmiyar mu ta yi yawa. Ilu, kwaran kwatsa mun shiga uku. Ilu, kar fa ka buɗe ƙofar nan. Tsaya ka gani, na san yadda za mu yi.
A radun Allah, tun da nake ban taɓa ganin sakarkarin 'yan canji irin wa'innan mutanen ba. Sai kashe kansu ba ƙwaƙwalwa? Ashe kuna 'yan birni har ku bari na zo na muku wayo? Yawwa, to yanzu yadda narkakkun kuɗin nan suka samu, naira miliyan 200 lakadan, a radun Allah dole na more daɗi. Kamata ya yi na samu ƙosai da sayi, gobe kuma na samu lemo da burodi. Ragowar kuɗin kuma sai na kai banki su ajiye min.
Alhaji, me za a kawo maka?
Yawwa, kawo min sayi da burodi.
Ai ba ma sai da shayi da biredi a nan.
To me kuke siyarwa?
Akwai fried rice, sai jollof rice, sai white rice and soup, sai pepper chicken da yam and egg.
Ba ku da ɗan malele?
Sai dai moi moi.
Shi ke nan ma, a kawo min moyi-moyi ɗin.
To bari a kawo maka.
Kai nawa suka karɓa a gurinka?
Ni dala 10,000 suka zo har shagona suka karɓa a gurina. Ni kuma dala 5,000 suka zo shago suka karɓa a gurina. Dala 5,000 suka zo shago suka karɓa a gurina. Suka ce min yanzu za su canjar su tura min kuɗina.
To kun dai ji bayaninsu. Rabe da Ilu, to yanzu ya Rabe da Ilu, to yanzu ya ake ciki? Kun yi shiru kuna ta raba ido. Ina shi wanda ya canji dalar? An ce ba a ga fitowarsa ba amma an ga shigarsa. To ba za ku yi bayani ba kenan.
A'a, kuɗinsu fa suna nan, an riga an ba wa mutumin dala 20,000, shi kuma ya tura mana miliyan 200.
A, to ai sai ku tura musu kuɗinsu, me kuma ya rage?
To Alhaji, ai shine bayanin da nake maka tun ɗazu ni da ɗan uwana Alhaji Ilu. Kuɗin pending suka yi, ai pending suka yi.
Pending suka yi, kuma kuka bari ya tafi? Ya bi iska.
Alhaji fa sai dai ka yi haƙuri. Moi moi ɗin nan ta ƙare, sai tomorrow.
To a kawo min tomorrow ɗin, amma mai ɗumi nake so.
Baka gane ba, tomorrow ɗin ai ba abinci ba ne. Ina nufin moi moi ɗin ta ƙare yau, sai dai gobe ka dawo da wuri.
To yanzu ki faɗa min wane kalar abinci ne da ku wanda ya fi kowanne tsada a shiki.
Kaga akwai pizza, sai fried rice da chicken soup.
Wai ku ba kwa sai da irin su awara haka da koko, ko irin su burodi da ƙosai?
Gaskiya ba ma sai da irin wayannan abubuwan. Ka faɗi kawai abin da kake so na kawo maka, sauri nake, kaga ana ta jira na.
To ki je ki haɗo min duk abin da kuke da shi filet ɗaya.
Gashi nan, lissafin ka ya zama 70,000 kenan.
To ga shi nan riƙe, 100,000 ce. Ki ɗauki dubunsu 70 ki ba su, ki riƙe ragowar 30,000. Ki je ki dawo, akwai wata magana mai mahimmancin gaske da nake so mu yi ni da ke.
Sai ƙarar Rabe da Ilu da aka kawo, sun damfari abokan kasuwancinsu dala 20,000.
Ni kalmar damfarar nan da kake faɗa ƙona min rai take yi.
Oda, ba a magana a kotu sai alƙali ya ba da umarni. Kun ji ƙararku da ake, me za ku iya cewa?
Ranka ya daɗe, duk abin da za mu faɗa ba yarda za a yi ba, gwara kotu ta yanke mana duk hukuncin da za ta yanke mana. In kashe mu za a yi a kashe mu, in harbe mu za a yi a harbe mu.
Kotun nan ba azzaluma ba ce kuma ba ta yanke ɗanyen hukunci, sai ta yi bincike ta tabbatar da gaskiyar tuhuma, sannan take yanke hukunci. Amma fa sai kun faɗa mata iya gaskiyarku, sannan za mu iya taimakon ku.
To yanzu me kake so?
Ke nake so aradu.
Kai, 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 ka kalle ni sama da ƙasa, na maka kama da kalar wacce za ka ce kana so? Kana ba ƙauyenka da kai, kalle ka fa ka gani, ko kayan kirki baka da shi.
Kina ji 'yan mata, ki saki jikinki ki ci arziki ki bar arziki inda yake. Ni ɗin nan da kike gani ba ƙaramin mutum ba ne, babban mutum ne ni Kishima. Kin ga wannan buhun da kike gani? To cike yake fal da dukiya bugun Amerika.
Kai dan Allah, dan Allah ka yi haƙuri in na ɓata maka rai, ka san wasu samarin ba su da mutunci.
Na faɗa miki ni ba ƙaramin mutum ba ne, babban mutum ne hamshaƙi.
To amma bawan Allah, ya sunanka?
Za ki iya kirana da suna Alhaji Janguɗa Kishima.
Alhaji Janguɗa Kicima. To amma me yasa kake yawo da kuɗi haka tsirara? Ba ka tsoron 'yan fashi su ƙwace maka ko 'yan ƙwace su ƙwace? Ka kai banki mana.
To wai shi banki a ina ake ganin shi ne? Tun jiya nake ta faman neman sa.
To ai ƙanwarsa ce ni.
Ƙanwar banki ce ke? Dan Allah ki faɗa masa ya rage yawo. Tun jiya nake ta faman neman sa a garin nan ban same shi ba.
Yanzu ka kawo sai na kai masa.
To amma in ina so in shirya kuɗi, a ina zan samu banki? Kin ga dai shi yawo ne da shi.
Kawai tambaya za ka yi, za a kwatanta maka inda banki yake. In ka je sai ka ce masa kai ne Janguɗu.
Ka faɗa masa kuɗin da kake so zai baka.
Kai, arada abunku na 'yan birni yana burge ni. Da na je wajensa na ce masa ni ne Janguɗa Kishima, ka bani miliyan 1 a cikin kuɗina, sai kawai ya ɗauka ya bani.
Ko nawa kake so zai ɗauka ya baka in dai baka wuce adadin kuɗin ka ba.
Ke kin san nawa ne a cikin jakan nan kuwa? Miliyan 200 ne fa.
Kai, haka kuɗin suke da yawa? Jira ni a nan, bari na kai masa na dawo.
To, sai kin dawo, ƙanwar banki.
Bawan Allah, don Allah ka yi maza maza ka ƙarasa cinye abincin nan. Mun tashi rufe shagon za mu yi. Na ga ko fara cin abincin ma ba kai ba. Kuma kai ne kaɗai ka rage a shagon nan, don Allah kai sauri ka ƙarasa.
Ai na gama, ki kwashe wannan abincin kawai ki ba almajirai. Wata ma'aikaciyarku nake jira wacce ta kawo min abincin nan.
Wai Fati Bonanza?
Sunanta kenan? Wata 'yar fara dai za ki ganta haka kyakkyawa da ita mai kirki.
Tab, ai ɗazun da na ganta tare da manaja, tana faɗa masa ta bar aiki, wai ta samu wani babban aiki, har ta tafi ma. Na ji tana cewa a jirgin sama za ta tafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Albashinta ma cewa ta yi a rarraba mana.
Kut! A maradun Allah ba zan yadda ba sai an nemo min inda take. Yanzu tana ina?
A'a, ba wanda ta faɗa wa garin da za ta tafi. Amma dai ina kyautata zaton ba a ƙasar nan ba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
To, amma kai me ya haɗa ka da ita?
Kuɗi na fa ta karɓa za ta kai wa banki.
To wallahi ta gudu da kuɗinka, kuma wallahi har a tashi duniya ba za ka sake ganin ta ba, saboda gogaggiyar 'yar duniya ce. Yaya, so nake ka haɗa min zama da kwamishinan 'yan sanda.
Yaushe?
Yau ɗin nan.
Ki je Jangul ki samu Waju zai raka ki wajensa.
Yallaɓai, wannan ne hotonsa, sunansa Janguɗo.
To amma ke me yasa kike so mu kamo Janguɗo?
Yallaɓai, kaya na ya gudu da su masu muhimmancin gaske.
Alright, a matsayina na kwamishina, haƙƙinmu ne 'yan sanda kare al'umma da dukiyoyinsu, sannan kuma yanzu haka muna kan neman sa. Saboda kotu ta ba mu umarnin kamo mata shi daga nan zuwa sati ɗaya. Saboda haka wannan karki damu, duk wani division na baza hotunan Janguɗo, lallai za su kamo min shi daga nan zuwa sati ɗaya.
Na gode, yallaɓai.
Duba da CCTV kyamara da aka gabatar mana a wannan kotu mai albarka, kotu ta gamsu da cewa Janguɗo ya zambaci Rabe da Ilu, inda ya yi amfani da layar zana ya ɓace musu da miliyoyin kuɗaɗe wanda suka karɓa a hannun 'yan kasuwa. Saboda haka, wannan kotu mai albarka ta yi hukunci kamar haka. Kotu ta ba wa hukumar 'yan sanda umarnin su kamo mata Janguɗo su gabatar da shi a gaban kotu daga nan zuwa sati ɗaya. Sannan kuma wannan kotu mai albarka ta yanke wa Rabe da Ilu hukuncin zuwa gyaran hali daga yanzu har zuwa lokacin da za a kamo Janguɗo, ko zaɓin tarar naira miliyan 50. Kotu.
A ɗayan ɓangaren kuma alƙalin kotun Mani Malam Shukur ya ba wa hukumar 'yan sanda sati ɗaya su gabatar mata da Janguɗo. Sanarwar ta biyo baya bayan da Janguɗo ya yi awon gaba da miliyoyin daloli mallakin 'yan kasuwar canji ta Lamba. Wani abin mamaki ga satar shine inda ya yi amfani da layar zana wajen tserewa da kuɗaɗen nasu. Hukumar 'yan sanda ta yi alkawarin bawa duk wanda ya nuna mata inda Janguɗo yake naira miliyan 10. Yallaɓai, a radun Allah na san inda Janguɗo yake.
Ka san inda Janguɗo yake?
Ƙwarai kuwa Radu.
Ka tabbata?
Na tabbatar.
Idan fa muka je baka nuna min shi ba, zan maka horo mai tsanani.
Na yadda, idan ba ku gan shi ba ku harbe ni.
To mu je ka nuna mana shi.
A'a, to ai na ji sanarwar ku. Kun ce duk wanda ya nuna muku inda Janguɗo yake za ku ba shi miliyan 10. Shi yasa tun daga lokacin da na ji sanarwar nan na bazama neman sa har sai da na gano maɓoyarsa.
To yanzu yana ina?
Na gan shi ya shiga wani shago.
To ina zuwa. Monsa, yawwa DPO, any update? Yanzun nan aka tabbatar min da inda Janguɗo yake. Yes sir, ai har na riga na tashi operation ba sani ba sabo, su je su taho da shi. Yawwa, ka yi daidai. Yawwa sir, sai alkawarin nan da aka ce duk wanda ya nuna shi za a ba shi 10 miliyan. Yanzu muna tare da wanda ya ce ya gan shi. Ya kake wani magana 10 miliyan? Ana maka magana ya gudu da miliyan 200. Kaga turo min account number ɗinsa na saka masa. Amma lallai ya nuna muku inda Janguɗo yake, in ba haka ba ku taho min da shi. Ok sir. Sarkin gida, mai gida, wani aiki za ka mun. Na tura maka hotonsa, ba kashe shi za ka yi ba. A raye nake son ganinsa a gabana, na san kai kaɗai za ka iya wannan aikin. An gama mai gida. Mai gida, na maka alkawarin daga yanzu zuwa awa 28 sai na durƙusan maka da Janguɗo a gabanka. Wai saurin me kake? Na fa tura wa kwamishina account number ɗinka. Na san yana nan yana ƙoƙarin tura maka.
Kai dai ka nuna mana inda Janguɗo yake.
Yanzun nan kuwa za ku ga Janguɗo ganin idon kwarado. To ai ni ne Janguɗo.
Kai ne Janguɗo?
Ƙwarai kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya ɓace. Allah ya sa oga bai tura masa kuɗin nan ba. CP daga waya, CP daga waya. Yau oga, ka tura masa kuɗin nan? Eh, na tura masa tun ɗazu. Idan kun kama Janguɗon, ku kawo shi nan area command. Yallaɓai, to ai shine bayanin da nake so na maka. Shi yaron da zai nuna mana Janguɗon, ashe shine Janguɗon. Yau to ku kawo min shi. To ai yallaɓai, ya ɓace. Kamar ya ya ɓace? Wannan ma ai zancen banza ne. Kai da baka san Janguɗon ba? Yallaɓai, ban san shi ba. Karkare na min hankali mana. Ba division ɗin da ba hotonsa. Sai da na tura masa 10 miliyan zaka ce min ya ɓace? To wallahi na baka daga yanzu zuwa awa 24. Ka nemo min duk inda Janguɗo ya shiga. In ba haka ba sai na maka ritaya. Yallaɓai, ka gan shi can.
Na shiga uku.
Wannan ya nuna mana cewa lallai Janguɗo har yanzu yana dajin nan. Saboda haka za ku kasu kashi huɗu. Kashi na farko su yi gabas, kashi na biyu su yi yamma, kashi na uku su yi arewa, kashi na huɗu su yi kudu. Deputy, ka haɗa min emergency meeting a area command yanzu yanzun nan. Ina son ki taimaka mana mu kama Janguɗo.
Da ina da ikon hakan da tuni na kama shi.
Amma ke wane laifin ya miki kike son ki kama shi?
Wani abu na ya sace min ya gudu da shi. Me yasa kuke neman taimako na bayan nima neman sa nake?
An faɗa mana ke budurwarsa ce, ke kaɗai ce za ki iya ba mu bayanan da za su taimaka mana wajen kama sa. Saboda kasancewar yana ɓacewa, kama sa zai mana matuƙar wahala.
A ranar da Janguɗo ya fara ɓacewa, a gabana ya ɓace. A ranar muna tare da shi a YY Restaurant ya ɓace ya bar ni.
A radun Allah yau dai sai na gwada mutumin malam. Ɓacewa zan yi. Ina na ga wata 160,000. Ke kuma duk abin da su miki su miki, kwaɗayinki ne ya janyo miki.
Na shiga uku, ina kuma yayi. Su kuma suka kai ni kotu, alƙali ya yanke min hukunci zuwa gidan gyaran hali. Daga nan ban sake ganinsa ba sai a gidan gyaran hali sim number 74. Shakka babu, Jambuɗo. Laya ce ta kawo sa, amma sai ya sake ɓacewa. Abubuwa guda uku na sani akan ɓacewarsa. Abu na farko, akwai wata laya a aljihunsa. Abu na biyu, idan har kuka bari ya shafa hannunsa guda biyu, to zai ɓace. Abu na uku kuma shine shi kanshi bai san inda in ya ɓace laya za ta kai shi ba.
Mun gode. Kamar yadda kuka sani kuma kuke gani kullum a division ɗinku, wato hoton Janguɗo Wanted. Kowannenmu yana da labarin irin ta'asar da Janguɗo ya yi. A yanzu ba mu da wani babban target da ya wuce Janguɗo. Wani abin mamaki shine inda yake amfani da layar zana wajen ɓacewa. Mun samu labarin sai da tsautsayi ya kawo Janguɗo gidan gyaran hali na sarƙa, amma wani abin mamaki ya sake ɓacewa. Janguɗo yana shiga duk inda yake so kuma ya yi abin da yake so ya tafi. Ba shakka Janguɗo ya raina kowa a ƙasar nan, musamman ma jami'an tsaro. Dalili kuwa shine, jiya Janguɗo da kansa ya je division na Sarmadan, inda ya samu DPO division ɗin ya yaudare shi ya damfare shi 10 miliyan. Janguɗo yana can ƙololuwar sama a layin masu manyan laifuka a cikin ƙasar nan. Ya gudu daga gidan gyaran hali, sannan kuma ya damfari miliyan 200 a wajen 'yan kasuwar canji ta lamba, sannan kuma ya damfari hukumar 'yan sanda 10 miliyan. Duk waɗannan laifukan a 'yan tsakankani ya yi su. Janguɗo yana da wayon tsiya fiye da tunanin mai tunani, amma kuma ba shi da ƙarfi. Janguɗo yana da santsi fiye da bayan kifi. Duk ta inda ka kama shi to zai silale ya gudu cikin ruwan sanyi. Amma kuma duk da cewa Janguɗo ba shi da ƙarfi, amma ya fi division 10 wayo. Saboda haka kowanne a cikinku ya ɗauka cewa duk inda ya samu kansa to yana farautar Janguɗo. Sannan ku riƙe wannan a zuciyarku, duk inda kuka kama Janguɗo to ku yi sauri ku riƙe hannayensa. Domin kuwa Janguɗo baya iya ɓacewa har sai ya shafa hannayensa guda biyu. Shi yasa kuna kama sa ku saka masa ankwa. Ku sani wannan operation ne da za mu yi shi daga yanzu zuwa awa 12. Duk wani lungu da saƙo da Janguɗo ya shiga a ƙasar nan, ku kamo sa kafin rana ta faɗi. Mai gida, mun gano maɓoyar Janguɗo.
Ka yi daidai sarkin gida, na san ba za ka ba ni kunya ba. Ka kawo min shi da gaggawa.
Na maka alƙawarin rana ba za ta faɗi ba sai na kawo maka Janguɗo gabanka.
Yawwa, amma fa ka kula, jami'an tsaro ma suna nan suna neman sa. Ka yi ƙoƙari ka cin musu kafin su kama shi.
Kar ka damu da waɗannan, sai na riga su cin masa, saboda na fi su ƙwaƙwalwa.
Saurayi, lallai ka aikata ta'asa ba 'yar ƙarama ba. Rankatakaf Najeriya ba wanda ake nema sama da kai, amma wane laifi ka aikata haka?
Wasu 'yan laifuka ne kawai na yi malam.
Ni yanzu babban matsala ita ce, layan nan ba ta aiki sosai. Sai ka ga na ɓace, amma inda take kai ni baya wuce taku 10 daga inda na ɓace.
Ai za a kai lokacin da ko ka yi yunƙurin ɓacewa ba za ka ɓace ba, sakamakon wa'adinta ya ƙare.
Na shiga uku, to yanzu me abin yi, malam?
Abin yi guda ɗaya ne, kuma shine cikar sirrin layan nan. Idan har ka yi shi, to za ka iya sarrafa layan nan yadda kake so.
Malam, a shirye nake, ko me ka faɗe shi zan aikata.
Za ka tsigo gashin bakin sarki guda 17 ba tare da ya yi ihu ko ya ji zafi ba.